Dara ta ci gida, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 38. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Bello ya so saka ya ce, "Oga, in dai Nafisa ce na baka ita kyauta in har ma kun fahimci juna." Ogan Bello ɗin matashin mutum ne, ba zai wuce sa'an Bellon ba ko ma ya ɗan fishi da kaɗan. Kyakkyawan Bafulatani, fari dogo. Asalin shi ɗan Adamawa ne, yana da mata guda ɗaya da yara guda biyar. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wasa-wasa soyayya ta fara ƙarfi tsakanin su, ganin ta fara son shi, ta yi tunanin gaya mishi, ta yi shawara da Ummi da Bello, duk da ma suka bata shawaran ta gaya mishi gaskiya tunda dai kafin abu ya nisa, don haka ma ta kira shawara ta ce tana son ganin shi. A ranar da daddare ya iso gidan tare da direba da direbansa da kuma masu bashi tsaro. Dan ba zan ce masu basu ba, masu bashi shi. Bayan ya shigo ne ya fara janta da irin hira, ganin seriousness ne a fuskanta ya sa shi ya natsu ya fara sauraron ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Sweetheart, ya kamata in gaya maka gaskiya a kaina tun kafin ma ka ji a waje. Zance na aure ba wasa ba, kafin a zo ana ƙananan magana ko a kawo maka gulma, kuma in gaya maka da kaina. In ka ga za ka iya aure na, falillahi alhamdu. In kuma ba za ka iya ba, sai in rungumi ƙaddara, dama ban saka ran sake aure a rayuwana ba." Shiru yayi yana fargaban me za ta gaya mishi. Ta ja numfashi ta ce, "Na gaya maka na taɓa aure ko?" Kaɗa mata kai yayi ce, "Eh." Nan ta kwashe rayuwar aurenta da Alhaji Habu, ta sa ta gaya mishi har irin mutuwan da ya da kuma zancen mahaifarta, sai dai ba ta gaya mishi yadda aka yi suka haɗu da Alhaji Habu ba. Da ƙarshe ta ce, "A taƙaice dai ba zan taɓa haihuwa ba." Shiru Abdullahi yana jin kamar ma ya tashi ya taka rawa, don irin mutanen nan ne marasa son haihuwa. Yara biyar ɗin ma don ma ba yanda ya iya ne ta haifar mishi. Ya dai daure dai ya natsu don kar ma ta gane halin da yake ciki. Jin shirun ya yi yawa ya sa ta ce, "I knew it." Ɗago kai ya ce, "Nafisa, ina son ki tsakanina da Allah, ko kina haihuwa ko ba ki haihuwa zan aure ki a haka. Shi haihuwa da mutuwa na Allah ne, na isan in ce dan ba ki haihuwa ba zan aure ki ba? Ashe ma san da nake miki ma na ƙarya ne. In ƙanwata ce haka ya same ta zan ce kar a aure ta ne? In short, aure a cikin watan nan in dai kin amince a ɗaura mana kawai." Daɗi ya kama Nafisa kamar ma ta rungume shi, bata san lokacin da hawaye ya zubo daga idanuwanta ba. Ashe ita ma za ta samu mijin da take so, mijin nuna wa sa'a. Lallai ta yi gaggawar rabon, ta yi gaggawa. Rabonka sai ya same ka. Da ta sani bata ma fara auren Alhaji Habu ba, sai dai kan ta ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Tun daga lokacin zancen aure kan kama, ya aika gidansu aka tsayar da lokaci wata 2 masu zuwa kafin nan ta gama sabis. Dukiya ya sake kamar ma baya son su, akwati guda uku ko kuma in ce set uku za ku fi ganewa. Motan da aka kawo kayan Lexus 300 ce, da za su tafi suka miƙa wa ƙanwar Umma makulli akan har da motan yana cikin kayan aure. Tsayawa suka yi cikin mamaki, an yi komai cikin mutunci da mutuntawa ba wulaƙanci don ganin talakawa ne iyayen amarya don su suna fita Nafisa ta rungumi Ummi ta fashe mata da kuka. "Ummi, ashe a ƙaddarar rayuwana zan auri mai kuɗi? Zan ga wannan rana, me yasa na bi sharrin zuciya na yi gajin haƙuri? Mutum kamar Abdallah da ba kowa ke iya ganin shi ba sai a TV, wai yau shi ne ya kawo kayan aure na. Na je na wulaƙanta kaina a gidan Alhaji har ma ya yi sanadiyar mahaifata. Ga kuɗin ga mijin amma ba haihuwa." Kuka take sosai tana nadaman abin da ta aikata a rayuwa. Ummi sarkin kuka, ita ma kukan take, sanda Umman ta shigo ne ta tsawatar musu duka. Zama suka yi suna kallon kayan ɗaya bayan ɗaya lokacin an watse. Nafisa na fakan idanuwanta tana share hawaye, tunani take kala-kala a zuciyanta. Kaya ne na gani na faɗa, manyan kaya da ta jima tana mafarkin samu a rayuwa. Bayan sun gama kallo ta ce, "Ummi, ki zaɓi duk abin da kike so a cikin akwatin nan daga zannuwa 10 zuwa ƙasa." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Haba Nafisa, a kan me zan ɗauka miki kayan aure daga kawowa? Zan ɗauki kayan kwalliya in saka albarka, Allah amfana." Duk yadda Nafisa ta so Ummi ta ɗauka ta ƙi, Hansai da ke wajen sai washe baki take tana taya Nafisa ɗin murna. Yanzu na ji magana.
Ai dama ke matar manya ce, kwaɗayi irin namu ne yasa muka faɗa hannun wannan azzalumin. In gaya miki, ina da saurayi na Adam, yana aikin gareji. Babu laifi, yana da rufin asiri. Rana tsaka Alhaji ya zo ya dinga sakarwa iyayena kuɗi, tun ba na son shi har hankali na ya koma kan shi. Adam kaman zai yi hauka, na rufe idanuwa na watsa mishi kuɗi a matsayin wai na biya shi wahalan da ya yi a kaina. Sai rawan kai nake zan auri mai kuɗi, ina wa ƙawaye na tunƙaho, ashe Allah ya yi sai na fegi kazan wahala. Tun da na shiga gidan nake cikin wahala, hatta dukiyan da ya ba iyayena sanda ya karɓo kayan shi. Kayan aure kuma ko pant bai bar min ba. Ga wannan rashin haihuwa da nake ganin abun da ya min a daren farko ne. Shine nake tunanin tsafi suka yi da 'ya'yan cikina. Kallon juna Ummi da Nafisa suka yi. Nafisa ta ce, "Kina nufin ke ma sanda ma ya ɗibi jinin budurcinki?" Sosai ma kuwa. Ta ci gaba da basu labarin rayuwa da ta yi a gidan, don ma tana da tsiwa, shi yasa ma yake ɗan raga mata wani lokaci. Nafisa ta ɗauki zannuwa guda huɗu ta ba ma Hansai, sam ta ƙi amsa ita ma. Hansai da ƙaton mota ta zo gidan. Cin kuɗin gadonta take da tsinke. Samari da zawarawa sai zuwa neman aurenta suke, ta ƙi amincewa don ta san yawancinsu don kuɗin da take da shi ne suke zuwa. Adam ɗinta take ta fatan ya dawo, kuma da alama zai iya dawowa don ma suna gaisawa a waya. Bayan kwana 3 da kawo kayan, Abdallah ya turo wani aminin shi da ke Kano ya yi sallama da Abba. Bayan sun gaisa ke gaya mishi Abdallah ne ya turo mishi gini, ya turo za a masa gini akan su zo su rusa gidan za a yi sabo. Abba ya so ƙin amincewa, abokin ya mishi wa'azi sosai, don haka ma ya amince. Wani ƙaramin gida da ke anguwan suka koma zuwa lokacin da za a gama aikin ginin ɗin. Gidan kusa da su ya siya aka haɗa aka fasa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama ginin da ke akwai kuɗi a ƙasa. Ranar da za su dawo gidan walima Nafisa ta haɗa, gida ya haɗu iya haɗuwa ba kaɗan ba, hatta kayan ciki duk sabbi ne. Nafisa ta ba ma Umma da Abba kuɗi masu yawa su siya kayan sakawa, su bayar da nasu kyauta sadaka. Lokaci na tafiya, biki saura kwana 6, Nafisa na zuwa wajen gyaran jiki, tafiya take cikin motanta da aka kawo cikin dukiyar aure. Ta sanya ƙira'a tana bi a hankali har ta gifta gidan Dillaliya ta tuna ta. Bata san lokacin da dariya ya kubce mata ba. Reverse ta yi ta dawo ƙofar gidan ta yi parking. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Ba amsa mata ba, ta kutsa kai zuwa cikin ɗakin tunda ta gan shi a buɗe. Tana ɗaga labule ta yi sallama, Dillaliya kwanciya tsakiyar ɗaki sai mayar da numfarfashi take. Hamdala ta idan ta jima a wajen tana roƙon Allah ya kawo mata mai taimako. Subhanallahi, ta faɗa tana ƙarasawa cikin ɗakin. Da ko Dillaliya ta yi tana tambayanta ko lafiya? Kallon Nafisa ta yi idanuwanta cike da hawaye. Na Nafisa ta faɗa da ƙyar, hawaye na zubowa a ƙasa. Me ke damunki? Zazzaɓi, ta faɗa da ƙyar. Nafisa ta canza mata kayan jikinta da ke tsami, ta kama ta har cikin mota. Asibiti mafi kusa da su ta kai ta, bayan an mata allurai ne aka ɗaura mata ƙarin ruwa, ta wuce zuwa wajen gyaran jiki akan za ta dawo da yamma. Bayan an gama mata, asibitin ta nufa. Alhamdulillah, jikin Dillaliya ya yi kyau sosai, ta biya kuɗin asibiti aka sallame su duka. Sanda ma ta kai ta har ɗaki kafin nan ta zauna suka fara gaisawa. Nafisa, kin ga inda rayuwa da son banza ya dawo da ni ko? Tun da mijinki ya ƙwace min kuɗi, abin da zan ci yake gagara na. Ban da jari, kayan ɗaki duk na bi na siyar na yi jinya da shi. Hawaye ya zubo mata a ido. Ki yafe min Nafisa, na san na cutar da ke, haƙƙinki ne ke bibiya ta. Da na sani tun da na raba ki da wayar nan ban dawo ba, amma ina son zuciya. Tun da na raba ki da wayar nan da ban dawo ba, amma ina son zuciya da kwaɗayi tare da rabon wahala ya riga da ya dawo da ni. Alhaji Habu yana cikin ƙaddarar mu. Duk yadda muka so kauce mishi, tilas sai ya same mu. Kwaɗayi, son zuciya, tare da gaggawa ya kai ni wajen shi har ya illata rayuwana. Ya min tabon da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Dillaliya ta ce, tabbas na amince da hakan, da a ce tun farko na cire son zuciya da son cutar da ke da duk haka ma bai same ni ba. Da na sani da kika ce ba kya da kuɗi, na haƙura na bar ki a gidan mijinki ki zauna lafiya. Ina son zuciya ya sa na koma har ma na cutar da ke ta hanyar tsoratar da ke. Hannu ta ɗaga tare da kallon yatsanta da Alhaji ya datse ta ce, tabbas kamar inda ya faɗa, duk lokacin da na kalli hannun sai na tuna da shi. Ba shakka tun da muka rabu ban taɓa mantawa da shi ba.
A kullum na kalla tunawa nake da shi sau ba adadi. Nafisa ta ce, ya kamata ki koma gida, kin ga ga girma ga ciwo, zaman ki ke kaɗai ba zai yiwu ba. Ko wajen 'ya'yanki ne sai ki koma. Dillaliya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, tunda nake ko ɓari ban taɓa yi ba bare ma haihuwa. Ban da iyaye a raye, sannan ban da wani shaƙiƙin ɗan uwa. Tausayi ta ba Nafisa, hawaye suka zubo mata na tausayin kanta. Nan gaba haka za ta ci gaba da rayuwa ba ɗa ba jika. Allah ka kawo min sauƙi a lamurana. Duk da haka ya kamata ko wajen 'yan uwanki ne ki koma, kar ki zauna ke kaɗai. Zama ke kaɗai babu kowa kusa da ke akwai hatsari. Ko ɗan hannuwanki da za ki ɗan ɗagawa ki rinƙa yin wasu abubuwa za ki gagara yi wata ran. Tunanin da Dillaliya take shine zaman da suka yi a baya, sam bata musu abun kirki ba, ba wanda zai faɗi alheri a kanta, ta yaya ma za ta je wajen su neman taimako? Za su ce dan yanzu bata da lafiya shi yasa, sam ma babu wanda suke shiri, kowa faɗa suke yi, bata san haka na da illa ba sai yanzu. Gani take tana da kuɗi, tana da gidan kanta, me za ta nema a wajen wasu a rayuwarta? Nafisa ta katse mata tunani don ganin lokaci na ƙurewa, zan wuce, ta faɗa tana miƙewa. Jakan hannuwanta ta buɗe ta miƙa mata ₦50,000 ta ce, ki riƙe wannan a hannu kafin ki yanke shawaran inda za ki koma. Na wuce. Har ta fita a ɗakin ta juyo ta ce, ɗaurin aure na saura kwana 6. Ido ta buɗe cikin mamaki, kun rabu da Alhajin hala? Allah ya mishi rasuwa, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Addu'a ta raka ta da shi har ma ta bar ɗakin. Har a ƙofan gida ta raka ta. Ta tsaya kallonta cikin haɗaɗɗen mota, lallai rayuwa yanzu wannan motar na Nafisa ce, buƙata ta riga ta biya. Ana saura kwana 2 biki Nafisan ta samu iyayenta a ɗaki, bayan ta gaishe su ta ce kuɗaɗen da ta gada a wajen Alhaji tana son a gina masallaci da makarantar marayu. Motan kuma ta ba Abba, kuɗi ta ciro a cikin wanda Abdallah ke sa mata. 200,000 ta miƙa wa Umma akan ta ja jari. Mamaki ya kama iyayen, suna tunanin lallai Nafisa ta canza. Duk ƙaunarta da kuɗi shine yau ta iya kyautar naira kuɗi masu yawa haka. Ko sisi ma bata yi sha'awan ɗauka ba a ciki. Alhamdulillah, Abba ya faɗa, nasiha ya yi mata sosai kafin nan ya fara jera mata addu'a, hakan ma Umma ita ma addu'a ta rinƙa yi mata. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, yau Juma'a aka ɗaura auren Nafisa da ango Abdallah. A ranar aka ɗauke ta zuwa mansion ɗin gidanta a Abuja. Hansai da Ummi su ne kan gaba. Gidan ya haɗu iya haɗuwa har ya gaji da haɗuwa kamar a Turai. Nafisa kallon gidan take baki buɗe tana mamakin wai wannan gidanta ne? Duplex ne guda uku, biyu na kallon babban gate, ɗaya a can ciki. Nata da na uwar gida ne a farko, ɗayan kuma wai na yara in sun girma. Masu aikin gidan suna zaune a cikin na ƙarshe. Kwana 2 'yan biki suka yi suka koma tare da kyaututtuka daga uwar gida Hajiya Aisha. Tun daga tsakiyar gida hiran kirkin Hajiya Aisha tare da namijinta ake babu ƙaƙƙautawa. Yabo kan ta sha. A daren Abdallah ya angwance komai zamzam domin dai Maman Ihsan ta mata gyara yadda ya kamata. Ta dawo kamar wata amarya, in baka san mata taɓa aure ba sai ka rantse budurwa ce domin abubuwan sun yi kicin dama kuma kun santa tana nan akwai komai. Bare ma ta samu gyaran jiki. Ciki da waje gashin kanta ya dawo don ma ya samu gyara ba a magana. Gashin kai wallahi tallahi alhamdulillah. A daren Nafisa ta san ta yi aure, duk yadda ta tsara daren farkonta a ranar ta same shi, sai hamdala za mu ce. Da safe Hajiya Aisha ta shigo musu aiki na bi ta shigo masu aiki na biye da ita a baya da kayan abinci. Bayan sun shirya a dining ta buga mishi waya. Ta buga mishi waya. Yana ɗagawa ta ce, ran ango ya daɗe, gani a falon ƙasa fa. Uwar gida ran gida, ya faɗa yana ɗan shafa fuskar Nafisa da yake jin ta sosai a cikin rai. Da alama ma yanda yake so abun nashi ya kasance to haka ya samu kayan nashi. Abdallah mugun jarababbe ne domin namiji ne shi mai son abun. Hajiya Aisha kuma san ma bata damu da yin sex ba. In sun samu matsala to akan sex ne. Dalilin kenan da ya sa mata matsa ya aure, shi kuma rashin son haihuwa ya sa ya ƙi ƙara aure. Cikin sa'a ya haɗu da Nafisa lokaci guda kuma ya ji ta kwanta mishi a rai. Ya ji son ta ya kama shi, ran da ya ji ba za ta iya haihuwa ba. Ya tabbatar shi ɗin mai sa'a ne, don ma haka ya ƙara sakankancewa ya samu matar aure zai karɓi tsuntsu uku ne a dutse ɗaya. Wato zai ɗauki dutse ɗaya ya harba sai ya harbo tsuntsu guda uku.
Kullum yana abun hankalin shi kwance, ya san cewa babu ɗa. Na farko ya aure ta don yana son ta. Za ta yi mishi biyayya, ta kwantar da hankali, su zauna lafiya, ko don ma tunanin ba za ta haihu ba, za ta dinga ganin ya yi mata halacci. Na uku kuma zai dinga more more sex life ɗin shi hankalin kwance ba tare da ya tunanin za ta samu ciki ba. A nata ɓangaren ta riga da ta saba da sex a wajen Alhaji Habu mara daɗi mai wahala, bare wannan ma da ta yi shi da son zuciyanta kuma mai daɗi wanda take jin daɗi sosai. Kamo hannuwanta ya yi suka sauko ƙasa. Sanye take da material silk yellow mai adon farin flowers dara dara, rigan ya bi jikinta ya kwanta sai shaking yake. Abun nan nata nan, halittun nan sai motsi suke, masha Allah, in tana tafiya sai ka ji suna ɓaraɗa. Shi kuwa wando tirikwata ne a jikin shi da farin riga mai gajeren hannu. Yayin da Hajiya Aisha sarkin son gaye ke sanye da wani uban lace ya sha adon design a gaba. Ɗinkin Buba ya karɓe ta sosai kasancewar ta mai jiki sosai. Hajiya Aisha kyakkyawa ce sosai, za ta iya bawa Nafisa shekaru 8 zuwa 10 a duniya. Suna karasawa ta taso ta rungume shi ta lakace mishi hanci ta ce, "Ka samu 'yar mutane." Ta fashe da dariya. "Ba ruwana," ya faɗa yana kallon Nafisa. "Ina ce ba mu yi komai ba ko?" Kai Nafisa ta sunkuya tana ganin ƙoƙarin matar. Suka taɓa barkwanci, ya zauna tsakiya suna gefe da gefen shi. Nafisa ta gaishe ta a mutunce, ta amsa cikin fara'a da nuna alamar tabbas bana da kes da ke. Tare suka ci abinci, bayan sun huta ya yi musu nasiha tare da roƙonsu da su yi zaman lafiya, hakan zai ƙara mishi natsuwa a cikin rayuwarsa. Ga dukkan alamu dukkaninsu ba sa da matsala, sam Nafisa ba ta da fitina, ba ta da faɗa, matsalar ta ɗaya shine son abun duniya wanda yanzu kuma ta riga ta haƙura tayar da makaman yaƙinta. Shiru yana son magana ya kasa, kasancewar Hajiya Aisha ta san kayanta ta ce, "Ina sauraron ka, na san ka da magana, na san kuma akwai ta a bakinka, ka faɗa kawai." Da ƙyar ya daure don ma faɗan abin da yake son faɗa ɗin akwai wahala. Bayan ya kamo hannuwan Hajiya Aisha ya riƙe da ƙarfi ya ce, "Alfarma nake nema a wajenki. Faɗi ko menene," ta faɗa tana kallon cikin idanuwan shi. Zai yi magana ta katse shi, "So kake in ƙara maka kyautan kwanaki ko?" Da sauri ya ɗaga kai ya kalle ta, dariya take abunta. Ko da ya faɗa yana ƙara zama very serious. Gyaɗa murya ya yi na maza ya ce, "Aisha, alfarma nake nema a wajenki, don Allah in kin ga ba takura ki ba Nafisa kyautan yaro ko yarinya a cikin wanda Ubangiji ya baki kyauta ba tare da kin yi mishi rowa ko ba tare da kin mishi rawa ko fifita ba tare da kin yi mishi komai bai ɗauka ya baki kyauta ba tare da sanin ki ba." Kallon shi suke duka cikin mamaki na wannan maganan nashi. Ya ƙara saka idanuwan shi a cikin na Hajiya Aisha ya ce, "Nafisa ba za ta taɓa haihuwa ba, matsala take da shi a mahaifarta. Ba wani dabaran da za a yi ta haihu har ƙarshen rayuwanta." Ya ƙarasa magana a hankali cikin tausayawa. "Allah sarki," Hajiya Aisha ta faɗa tana dawowa kusa da Nafisa da ke hawaye. Ta riƙe hannuwanta ta ce, "Na baki kyautan ɗaya daga cikin yarana. Ki zaɓi duk wanda kike so, wallahi na baki halak malak, ko bayan raina na baki kyauta." Nafisa ta fashe da kuka ta rungume ta suka sha kukansu tare, yana kallon su tare da addu'a Allah ya haɗa mishi kansu ya raba su da munafukai masu zugi. Haka Nafisa ta ɗauki ƙaramar yarinya mai suna Fauziya. Baby na zuwa makaranta ta saka ma ranta karatun za ta yi, cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ta haddace Ƙur'ani mai girma tare da wasu takardu kafin na aka saka musu ranar aure. ‘Ya'yanta suna ta karatunsu cikin kwanciyar hankali, duk suna da natsuwa da hankali ga tarbiyyar mama da ke shiga jikinsu. Dukkaninsu sun jima sun yi hadda. Ba sa da wani matsala ko kaɗan, sunan Daddy suke amfani da shi a makaranta kuma ya tsaya musu kamar uba. Yayin da yayun Baby suka riƙe su da zuciya ɗaya kamar ma 'ya'yansu da suka haifa. Gaba ɗaya sun zama manyan mutane suna harkokinsu yadda ya kamata, kuɗi kan ya sake zama kamar ma bai taɓa taɓuwa ba. Yari ruwan ya faɗaɗa asibitin shi ya ƙara bunƙasa shi. Wanda Mummy ta haɗa baki da su wajen ƙulla mishi sharri da wanda ke yin alluran. Sanda ma suka yi shekara 8 a prison kafin nan aka sako su. Yaya mai gidan rediyo ma gidan rediyon shi ya zama ɗaya daga cikin manyan gidajen rediyon da ake ji da su a garin Kaduna. Ba wani matsala a cikin gidan, yaya da jikoki masha Allah gwanin ban sha'awa.
'Ya'ya da jikoki ana zaman lafiya. Akwai wani rana Baby da yayunta guda bakwai suna zaune ana magana akan auren Baby da Salim tare da magana akan yaran Baby. Bayan an gama ta daure ta ce don Allah tana neman alfarma, in ba matsala mai zai hana Daddy ya dawo da mamanta gidan, saboda inda take babu daɗin shi, ba daɗin shi take ji ba, ga matsalar ƙwaƙwalwa da ta haɗu da shi. Yana tashi mata akai-akai, musamman ma lokacin sanyi. Mama ta gyara zama ta ce, tabbas wannan shawara ne mai kyau Baby. Ni ma na jima ina son mishi wannan magana sai kika riga ni. In ka yi haka ka yi jihadi kuma ka ceto 'yar amininka, inda yana raye zai ji daɗin hakan sosai. Ta mayar da kallonta wajen Daddy da ya kasa cewa komai. Ya Ridwan ne ya gyaran murya ya ce, baby, abin da kika faɗa daidai ne a matsayinki na 'yar ta. Sai dai ki sani in har ta dawo gidan nan wallahi ba zan zauna a ciki ba. Ran da ta dawo zan tattara iyalaina in tafi, kuma ba zan bar gidan nan ba sai da mahaifiyata. Dan ba zan taɓa manta cutar ta. Dan ba zan taɓa manta cutarta da aka yi ba. Wato mahaifiyarsa. Ya Hussein ne ya amsa, baby, har cikin ranmu ba ma da matsala da ke, amma muna da shi da mahaifiyarki. Ki sani dan ke jininmu ne shi yasa muka karɓe ki hannu bibbiyu. Hakan ba shi zai sa ki ɗauka mun manta da cutar wanda ma aka mana ba ne. Duk lokacin da na kalle ki sai na tuna da abubuwan da kuka mana, irin cutar wanda ma kuka mana. Sanda ma Ridwan ɗin yayi da gaske muka manta muka karɓe ki. In kina son ci gaba da kasancewa 'yar uwarmu, kar ki ƙara gigin zancen dawo da mahaifiyarki gidan nan. Ba inda za mu je mu bar mahaifinmu a cutar da shi. Baby ta sunkuyar da kai ƙasa tana zubar da hawaye. Matsalan aikata sharri kenan, ko shekara nawa yayi in an tuna da shi sai an yi tir da kai. A hankali ta kalli fuskan 'yan uwan nata, gaba ɗaya fuskan su a haɗe yake kamar ma an gaya musu labari mara daɗi. Ko da ke Momi ta bar musu illa da ba za su taɓa goguwa ba. Ɗaya bayan ɗaya suka bar ɗakin. Ita ma fita ta yi ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta ba su haƙuri. Tun daga ranar ta fara tunanin yadda za ta yi da Momi, don ba za ta taɓa barinta a wulaƙance ba. Duk mugun halinta ita mahaifiyarta ce. Ranar aure ya zo aka ɗaura, 'yan uwa da yawa suka halarta, ana ta murna. Maman Baby san ma hankalinta ma babu ba kwance yake ba. Momi take tunani don yanzu kan ma kanta babu sauƙi. Maimakon ma ta ji sauƙi don dawowa Baby sai abun ma yayi yawa saboda abun da ake mata a gidan da take zaune. An gama hidima lafiya aka ɗauke ta sai gidan Salim da ke garin Abuja. Ran da 'yan biki suka watse ta yi mishi magana tana son Momi ta dawo wajenta da zama saboda matsalar ƙwaƙwalwa. Babu musu ya amince da hakan. Suka gudanar da amarcinsu cikin soyayya da kwanciyar hankali. Washe gari aka ɗauko Momi, sanda ma ya buɗe mata fayil a wani asibiti mai kyau a garin Abuja kafin nan ya kawo ta gida. Momin shi ta nemo mai lura da ita, abinda ba sani ba a baya sam. Momin Salim ba ta da matsala sam. Khadija da angonta Sadiq suna kawo mata ziyara da ke ita ma a Abujan take. Tun daga lokacin zumunci mai ƙarfi ya ɗauro tsakaninsu duk da tazaran shekaru da ke tsakaninsu. Khadija na da yaro guda ɗaya ga kuma cikin na biyu a jikinta. Zaman lafiya sosai Nafisa da Hajiya Aisha ke yi, tare suke cin abinci kusan ko da yaushe suna tare. Hajiya Aisha ta kai ta wajen 'yan uwanta da abokan arziki. Duk inda ya kamata ta sani ta sani, duk inda ya kamata a santa an santa. Hajiya Aisha ta ce, ki shirya mu shiga gidan ƙawata da nake baki labarinta. Lokacin Nafisa ba za ta wuce sati 2 a gidan ba. A waya ta gaya mishi, duk da ya amince mata da duk lokacin da take son shiga ta shiga, ba sai mata tambaya ba. Daga gidan su Hajiya Aisha sai gidan, ko lungu ma babu. Suna shiga matar gidan ta tarbe su hannu bibbiyu, suka sha hira suka ci abinci tare. Shawarwari ta ba su akan zaman lafiya. Hajiya Aisha ta riƙe girmanta, ita kuma Nafisa akan ta riƙe ƙarƙantanta. Sosai suka ji daɗin zuwan su gidan. Da za su tafi Hajiya Aisha ta ce, ga jikin ya jikin Momi? Baby ta ce, alhamdulillah da sauƙi, mu je mu duba ta. Suna zuwa suka same ta zaune, suna shiga ta miƙe wai za ta musu oyoyo, da ganinta ka san alhamdulillah da sauƙi, amma ta yi kyau don ma ba ƙaramin kulawa take samu ba. Sosai Nafisan ta tausaya wa matar. Sun fito bakin gate Baby ta ce, amarya, na yi miki ƙawa. Akwai wata ƙanwata Khadija tana Wuse 2, tana Wuse Zone 2, zan haɗa ku ko ƙawance, na ga za ku dace, ita ma ba ta da matsala kamar ki. Wasa-wasa zumunci mai ƙarfi ya ƙullu tsakanin Nafisa da Khadija. Kaman inda Baby da Hajiya Aisha ke zumuncinsu. Khadija, Ummi da Nafisa, Hansai da Suwaiba sun zama ƙawaye sosai. Duk hidima Komai nasu ɗaya. Bayan shekaru 10, 'ya'yan Baby gaba ɗaya sun yi aure cikin mutunci. Khadija na da yara shida. Baby ta haihu yara biyu a gidan Salim, Hansai ta auri Adam, sai dai ba haihuwa ba labarin shi. Suwaiba ta samu duniya a gidan Alhajinta, yaranta uku, ana damawa da ita a garin Kaduna. Allah ya ɗauki ran Momi bayan dogon jinya da ta yi. Alhamdulillah, masha Allah, a nan na kawo ƙarshen labarin Dara Ta Ci Gida. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ban daman gama wannan labarin lafiya kamar inda na fara shi lafiya. Alhamdulillah, Allah ya sa ya faɗakar, kuma mata za ku yi hattara da biye-biyen gidajen malamai da bokaye don gujewa fushin Ubangiji da hannu miya, don gujewa fushin Ubangiji da faɗawa hannun miyagun mutane, wato bokaye, tare da tsoron mummunan ƙarshe. Duk da na so labarin ya zama gajere, hakan bai samu ba, don fatan za ku biyo labarin ɗin a inda kuke bin shi yau da gobe. Saboda haka sai mun haɗu da ku a littafin Farra ko? Wannan kan ta ƙare.